Maganin da za a haɗa domin karya sihiri, wargaza shi da kuma lalata shi cikin sati ɗaya bi'iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan ganye ne wanda yake ganyen magarya, wanda masu magani an jima ana amfani da shi ɓangaren ibtalus sihir, ma'ana karya sihiri, dukkan wasu matsaloli da suka danganci sihiri ko matsaloli waɗanda suka danganci iska ko aljanu. Wannan ganye ya shahara wajen magance wannan matsaloli, wanda kuma insha Allah in dai akan matsaloli ne na spiritual, matsaloli waɗanda suke na jinnu ko sihir, in Allah ya yarda idan aka san yadda ake amfani da shi, dukkan wata matsala idan ka tunkare ta da wannan za ka warware ta kuma za a samu lafiya bi'iznillahi ta'ala. Domin wannan ganye ne da aka jima ana amfani da shi kuma ana dacewa a samu waraka. Saboda haka na ga ya dace in ba da fa'ida wacce za a haɗa ta da ganyen magarya domin a warware sihiri, a lalata shi kuma a ɓata shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani ga su a jere. Ganyen magarya za ka samo kunnuwa kamar yadda kuke gani, kunnuwa bakwai. Bayan an samo shi, za a samo ruwa kamar lita 4 na ruwa. Kar ku ga ganyen kaɗan, ba wai ana buƙatar ganyen da yawa ba ne ba, shi wannan sirrin na ganyen guda bakwai ne. Za a samu ruwa kamar lita 4, sai a zuba a tukunya, a sa wannan ganyen a tafasa shi. Bayan an tafasa, sai a sauke, a zuba a wani mazubi mai kyau a ajiye. To wannan ruwan shi za a riƙa ɗiba ana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Sannan a riƙa tsiyayan kaɗan ana zuba a buta daidai yadda zai isha a zuba a jiki. Sannan ana zuba ne a guri mai tsarki. Za a riƙa kamar wanka a wanke jiki da shi, amma a guri mai tsarki. Haka za a riƙa yi har tsawon kwana 7 bi'iznillahi ta'ala. Matsala in dai ta sihir ce aka yi wannan a cikin wannan lokaci, zai karye mara lafiyan kuma zai samu sauƙi ya rabu da larurar da take damun shi bi'iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, kar a manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.